Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shau.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. A ƴan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne Mubarak Musa PRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen faɗa muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, da sana'o'in da ya kamata ku yi don samun buɗi da ɗaukaka, da course na karatu na yara da ake faɗa muku, da ɓangaren garurukan arziki da ƙasashen da ya kamata ku je neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka. A baya mun kawo muku lokuta na kowane burji, wato kowane ɗan adam wanda idan ya tari wannan lokutan zai dinga samun biyan buƙata a rayuwansa, kuma sannan ga adadin ranakun da kowane mutum ya fi samun kuɗi a cikin mutane da muke da su kaso 12 a duniya. To mun faɗa lokutan mustajaban kowane mutum da kuma ranakun da ya fi samun kuɗi a bidiyon mu na baya. To yau kuma mun zo muku da sababbin abubuwa kamar haka. Akwai abubuwa muhimmai yau da muka zo muku da shi, shi ma na kowane ɗan adam. Na burjai 12 da muke da shi. Ma'anan burji da muke ta faɗa ɗabi'a. Muna da masu ɗabi'an nari, masu ɗabi'an wuta kenan, masu ɗabi'an turabi ƙasa, masu ɗabi'an hawa'i iska, masu ɗabi'ar ma'i ruwa. To su ne muke ce musu burjai. To burjai 12 nan za mu kawo kowanne ga yanayin sadakan da idan yana yi a rayuwarsa zai dinga samun buɗi da ɗaukaka, da kuma kalan tufafin da idan yana sawa a rayuwarsa zai samu buɗi da ɗaukaka, da kuma kalan sunan Allahn da idan yana roƙa zai samu biyan buƙata a kan kowace al'amurka nasa na rayuwa. Da farko za mu fara da masu ɗabi'a ta farko, ɗabi'an nari, masu burjin himlu. Su wa'innan mutane masu burjin himlu, mazansu da matansu, babban ɗabi'arsu shi ne ƙanƙamo da son kai. Ƙanƙamo da son kai. In dai ka ga mai wannan burji bai da wannan ɗabi'a, mace ko namiji, to a je a duba iyayensa ko kakanninsa. To in dai ka ga yana da kyauta, bai da son kai, bai da wannan ɗabi'an, to lallai ya yi gadon. In dai ka gan shi da wata ɗabi'a da take na yabawa, to gaskiya mafi tari gado ya yi wajen iyaye ko kakanni. Amma in ba haka ba sai ka ɗan same shi da wannan matsalolin, ko ya so ko yana so ko baya so sai ya samu wannan jarabawa, saboda haka Allah ya halicci ɗabi'ansa. To amma tarbiyya ta malamai da kuma iyaye takan canza abubuwa da yawa, ko da ba su rabu da mutum duka ba. To shi mai wannan burji yana da tauraron Murik. Yana da tauraron Murik a ɓangaren hisabi, ranar sa'ansa Talata. Sannan kuma a ɓangaren ramli yana da tauraruwan Humra da kuma Kausaji. Sannan kuma tufafin da ya kamata ya dinga sanyawa don samun buɗe ɗaukaka a rayuwarsa su ne yana da ya dinga sa jan kaya, ya kasance kayansa ya dinga yawan aiki da ja, ko ya kasance hulanta su mafi yawanci hulukansa su zama jajaye, ko takalma ko rigansa, saboda idan aka ce ya dinga sa riguna kaf jajaye, kun ga ba zai mai daɗi ba. Duk da akwai wasu kalan tufafe da muka kawo, akwai bidiyon da muka yi na masu burjin himlo, mun kawo kalan tufafinsu kala-kala. To wannan babban tufafinsa jan kaya, ko ya kasance agogo ma ja, ba sai lallai duka kayan ba, ya dinga idan zai yi dressing ya dinga sirkawa da ja, to Allah da zai samu ɗaukaka fiye da kima. Sannan kuma akwai wanda za ka samu masu tunda su gano haka, za ka ko dressing za ka yi zai wahala ka ga ba ja a dressing ɗinsu, akwai irin mutanen suna nan. Sannan kuma sunan Allahn da ya kamata ya dinga karantawa a duk buƙatunsa, idan yana da buƙata, musamman a ce rana ta shiga burjin himlu ko wata, ko kuma dai duk buƙatan da ya sa, to dinga karanta ya basiru ya jami'u, ya basiru ya jami'u 416, ya basiru ya jami'u 416.
Sannan kuma sadakar da ya kamata ya dinga yi a rayuwarsa don samun buɗe da ɗaukaka, ya dinga sadakan wato kayan wuta irin su man fetur, gas kuka, kananzir, irin su kayan lantarkin nan, irin su wayannan kawai haka sai ya siyo ya sadaka. To daga fa ya yi sadakan nan zai ga abin mamaki in dai buɗe ne. Eh, shi kuma abin da zai dinga yi kenan. To sai masu burji na biyu. A nan gaba ma za mu kawo muku hatta gida idan zai yi, akwai kusurwan da ya kamata ƙofan gidansa ya zamo, ko shago na zama in goro ne. Duka akwai abubuwan dai da yawa. Idan mu ce a bidiyo da za mu dinga muku na rayuwar ɗan adam, idan za mu shekara 100 ana bidiyo akan rayuwar ɗan adam ba za a kai ƙarshe ba. Eh, sanin ɗan adam yana da faɗi, sai dai a kawo muku abin da suke dai wanda suke za su amfane ku da wuri, yasa muke kawo su da wuri. A sannan kuma masu burji na biyu wato himlu. Eh, mai burji na biyu himlu yana da ɗabi'ar turabi, shine turabi, wato yana da tauraron wato mizan, yana da tauraron zaharata. Sauro yana da tauraron zaharata, ranar sa'ansa ita ce ranar Juma'a. Tauraronsa kuma shine wannan tauraron. A ɓangaren ramli yana da tauraron naƙiya da kuma nasara dakila, su ne tauraronsa a ramli. Su ma sanin suna da mahimmanci, ilimi ne na da faɗi, akwai iliminsa na da faɗi ɓangaren bayanin waɗannan taurari da muke cewa na ramli. A babban wato ɗabi'ansa mutum ne mai kafiya, wato da tare da tsauran ra'ayi. Yana da kafiya kuma mutum ne mai tsauran ra'ayi, amma kuma bai da faɗa sosai. Bai cika faɗa ba, amma kuma idan ya kafe inda kuka ga ɓauna, idan yanzu bujimi ya tunkaro lungu da gudu, ai kun ga ba zai juya ba. To shi ko shawara ne ka bashi sai kaga kamar ya ɗauka nan ko bai ɗauka ba. Yasa ake ce musu ma wasu ba sa jin shawara. To shi kuma wuridin da ya kamata, sunan Allah da ya kamata ya dinga karantawa a dukkan buƙatunsa don samun buɗe da ɗaukaka a rayuwarsa, wato a duk buƙatun da ya sa, a musamman idan lokacin rana tana burjin sa, tana burjin shi sauro ko kuma wata ya shiga, ya dinga yawan sa buƙatun nan da ma dai duk lokacin da ya kamata. A tunda ai mun kawo kowane mutum, mun kawo lokutan mustajabansa, in kun bibiyi bidiyon baya, to dinga karanta ya dafi'u ya hadi, ya dafi'u ya hadi. Sannan kuma kayan da ya kamata ya dinga yawan sawa, ya dinga yawan sa farin kaya. In Allah ya yarda, ko da ba duka ba, ya zama ko hula fari ko takalmi fari, ya dai dinga mis da fari akan tufafinsa, ko da ba zai sa farin duka ba. Don Allah ya yarda za ka ga yana samun ɗaukaka a rayuwarsa fiye da kima. Sannan kuma sana'o'in abubuwan da ya kamata ya dinga sadaka da su don samun buɗi da ɗaukaka da mustajaba akan harkokinsa, shine zai dinga wato sadakan kuɗi da ƙwai. In dai yana yawan sadakan kuɗi da ƙwai, to fa kuɗi ba zai dinga yanke mai ba. Ɗaukaka kuma ba yanda za a yi a ga yayi ƙasa a rayuwarsa, insha Allah. Sannan kuma sai masu burji na uku wato jauza'a. Shi a ɗabi'a mutum ne wanda yake da wato son yabo. Shi komi ya fi so a ce nasa ya fi na kowa. Mafi yawancinsu kuma sukan zo da ƙarya. Wani ƙarya a magana, wani kuma ƙarya a gina gida ko sutura ko abin hawa. Kowanne da yanayin da ƙaryansa ke zuwa. Shi wannan shine burgewansa. Shi yasa ma da yawa a fi so su zamo 'yan siyasa ko kuma wanda suke dai masu tsara labarai irin na tatsuniya da makamantansu. Amma mutane masu ƙwaƙwalwa, ba sai mun tsawaita ba, bayanansu na da yawa. To shi a ɓangaren ramli tauraruwansa ita ce ta yake yana da tauraron wato jama'a da kuma ijtima'i. Ranar sa'ansa Laraba, tauraruwansa a ɓangaren hisabi ita ce Uɗarida. Sannan kuma sunayen Allah da ya kamata ya dinga karantawa don samun buɗe da ɗaukaka a duk buƙatunsa, wato shine ya zakiyu Ya Zakiyu ya Warisu, Ya Zakiyu ya Warisu 744. Insha Allahu in dai yana yi a lokutan shigan lokacin da rana take tauraron sa ko kuma wata, insha Allahu ya dinga yawan wa'innan. In kuma bai sani ba, ya dinga yi kowace rana, ko kuma ya kira mu faɗa mai wata lokaci ne yake da mustajaba a kowace rana don samun biyan buƙatansa. Ya kamata ya dinga sawa don samun buɗe ɗaukaka su ne akwai korayen kaya, amma wannan a taƙaice muka suna da yawa tufafin. Sannan kuma sadakar da ya kamata ya dinga yi don samun buɗe da ɗaukaka a rayuwarsa, ya dinga yawan sadakar littattafai irin su Ƙur'ani, diwani, alburda da su hadisai da sauran duk wata dai littafi, kai hatta littafin na turanci ma. Har na turanci ɗin. Duk in dai littafi ne ko ma na menene, in dai littafi ne, ya dinga yawan sadaka da ita, ko ya dinga ɗaukan ɗawainiyar littattafai yana kaiwa makarantu, to fa zai ga abin mamaki. Daman kuma koyarwa yana daga cikin sana'ansa ma kai tsaye. Kai tsaye. Da kuma sharhi da rubuta littattafai. Sannan kuma sai masu burji na huɗu, wato Sulɗanu. Wato Sulɗanu mutum ne mai haƙuri, amma idan ya hasala, wato yana da fusata, baya iya control wajen magana gaskiya. In dai ya fusata, ko me ya fito ma yaɓa wa mutum zai yi. Amma fa yana da haƙuri, mazansu da matansu su haka suke. To shi kuma a ɓangaren ramli, wato tauraruwansa ita ce wato akwai ɗariƙi da bayara. Su ne taurarinsa. Ranar sa'ansa kuma ƙamar. A ɓangaren hisabi yana da sa'an ƙamar, sannan kuma yana da tauraruwan, ita ce ƙamar ɗin tauraruwansa. Ranar sa'ansa kuma Litinin. Sannan kuma sunan Allahn da ya kamata ya dinga karantawa, wato sunan Allahn da ya kamata ya dinga karantawa don samun buɗi da ɗaukaka a rayuwarsa shine Ya Halimu, Ya Hakimu, Ya Hakimu, Ya Ɗahiru, Ya Hakimu, Ya Ɗahiru 293. Shi ma a duk buƙatunsa zai dinga karanta wannan. Sannan kuma tufafin da ya kamata ya dinga sanyawa don samun buɗe da ɗaukaka shine wato akwai light blue da fari da ash kala. Insha Allah irin na jikin nan nawa, idan Allah ya yarda, da dai makamancin ash, in Allah ya yarda idan yana sawa zai dinga samun buɗe da ɗaukaka da yardan Allah. Sannan kuma a ɓangaren sadaka da ya kamata ya dinga yi don samun buɗe da ɗaukaka a rayuwarsa, wato ya dinga sadakan wato fararen tufafi, irin fararen kaya, ya dinga ɗinkawa yana ba al'umma, ko ya dinga sadakan farin hula, farin dai abu kawai, da farin abu. In ma waya ne zai kyau, duk abin da zai kyauta da shi ya kyauta da farin abu, ko naman shanu, ko ya dinga sa ana yanka shanu yana sadaka, ko ya dinga siyo naman sa ɗin, ko ya je wajen masu sai da naman sa kawai sa a yanka ma al'umma ana rabawa, ai ko shi ma ya dinga ganin kuɗi. Ko nonon shanu ɗin, in dai abu ne na sa na shanu, to in Allah ya yarda wannan laƙani ne kaifiyan kawai in dai mutum na yi zai ga buɗi. Kuma kowa da kalan nasa al'umma kamar yadda muke kawowa. Sannan kuma sai masu buruji na biyar, wato Usudu. Wato shi Usudu a ɗabi'a wato ba abin da yake so irin girma, shi dai kawai ka girmama shi. Ko da abokinka ne Usudu, shi in dai fa ba girma za ka ba shi ba, ba za ku yi wani sam. In dai za ka ba Usudu girma, ko me nasa zai iya ɗauka ya baka. Shi amma fa ba za ka dinga ba shi girma ba, ba za ma ku ma haɗa inuwa ɗaya da shi ba, saboda shi zai ga cewa raina shi kake yi. Saboda haka Usudu ko da ɗansa ne, ko da ɗa ne ka haifa Usudu, to kawai ka dinga girmama shi, za ka ga yana maka biyayya. Idan ko kana mai abu gatsau, kana mai yanda kake so, wai kana ganin ɗanka ne, to sai ya ta baka wahala. Shi sa da muke faɗan ɗabi'un, saboda ka san ko mata ce ko ma wane ne za ka yi mu'amala, ka san ɗabi'ansa, sai a zauna lafiya. To shi kuma a ɓangaren ramli yana da tauraron wato ƙali da nasara karija.
Tauraronsa kenan. A ɓangaren kuma hisabi yana da tauraron Shamsu, ranar sa'ansa ita ce Lahadi. Sannan kuma a ɓangaren wato kaya, to sai ya dinga sa yellow ko golden. Shi ne kaman irin su golden, su ne dai ina ga ruwan zuma. To wa'innan su ne tufafinsa, amma da saura. Wannan a taƙaice muka kawo. Insha Allahu wannan laƙani ne muke baku kaifiyan, in dai kana yi kawai wani abubuwan ma sai a ga kaman a rasa ma wata addu'a kake yi Allah yake ɗaukaka ka. To ka san menene tsarinka, ka san me awonka. Kamar yadda Allah ya sama ya ƙasa, ya mace ya namiji, ya wuta ya ruwa, duk abin da ka sani Allah ya yi shi biyu. To kai ma duk abin da ka sani idan ka nufa ka samu mahaɗinka ka haɗa, sai ka ga komai na rayuwanka yana tafiya daidai. Sannan kuma sunan Allah da ya kamata ya dinga yi, ya dinga aiki da shi don samun buɗe da ɗaukaka akan buƙatunsa shine Ya Laɗifu Ya Kabiru, Ya Laɗifu Ya Kabiru 361. Insha Allahu a duk buƙatunsa zai samu ɗaukaka a ciki. Sannan kuma abin da ya kamata ya dinga sadaka da shi don samun buɗe da ɗaukaka shine naman rago ko wani abu da ya danganci rago, jikin rago ko fatansa ko wani abu ko buzun ragon. Sannan kuma da shinkafa, irin ya dinga dafa shinkafa da wake ana ba da sadaka. To insha Allahu zai samu buɗi da ɗaukaka da yardan Allah. To wannan shine bidiyon mu kashi na farko. Mun tsaya a kan masu burjin Uslu, za mu tashi a masu burjin Sumbula. Su ne masu ɗabi'a ta shida, ɗabi'an turabin shida. To wannan bidiyon mu kashi na ɗaya ne saboda mutanen da yawa. Mutanen guda 12 ne. Idan baka ji naka ba a nan, to za ka iya kira ka tuntuɓe mu, in Allah da za mu gaya maka naka da yardan Allah. Kuma insha Allah duk wanda ya ka jaraba zai ga abin mamaki. Wannan a taƙaice ne muka kawo, ai mun kawo sana'o'i da garuruka da komai abubuwa dai. In kuna bibiyan bidiyon mu da fa'idoji mun kawo su bila adadin, gasu nan. Sannan kuma muna sanar da masu buƙatar zobe irin na zobe na tauraron su da na burjin su da na Ismullah Azam da na kadimi, duka akwai su kala kala. Insha Allahu idan kuna buƙata, akwai mai aiki ɗaya na kariya, akwai mai aiki uku kariya da farin jini da kwarjini, akwai kuma mai aiki 100 ba ɗaya. Shi ma dai ayyukansa sai in kun kira za muku bayani. Duk wani nau'i na buɗi da ɗaukaka ana samu da shi da kuma kariya. Akwai mai kadimi, shi ma kala kala ne insha Allah. Sannan kuma akwai wanda ba na hatimi ba mai dutse, shi ma muna nan da samfurinsa, ya ƙare, shi yasa ba mu nuna muku ba. Sannan kuma akwai na turare, wanda yake turare ne shi kuma na sawa, wanda yake masu buƙatar a ɓangaren samun zaman lafiya a gidan miji, wanda ana ta zama babu lafiya, ko kuma wanda suke buƙatar farin jini da kwarjini ko neman mijin aure da dai abin da ya danganci ɗaukakan kasuwa da dai sauransu. Akwai kuma na sabulunsa, shi ma duk irin aikinsa yake yi, shi kuma yana ma gyara fata, za ka ga jikinka na kyau, kuma yana karya sihiri shi ma. Sannan kuma wannan sabulu ne na sanyi, saboda yawanci duk wata cuta da kuka sani ana samun ta a rayuwa mafi tari ta hanyar sanyi ne. Kusan komai ta hanyar sanyi ake ɗaukansa. Saboda haka wannan sabulu ne na sanyi, amma ana kama ruwa ne da shi. Maza na aiki da shi, mata na aiki da shi. A maza zai iya ba su duk wata gudunmuwa da ake samu na ɓangaren namiji na auratayya, haka mata ma za a samu duk wani gudunmuwa da zai ba su na ɓangaren auratayya. A duk in kun kira dai za mu gaya muku yadda za ku yi aiki da su da yardan Allah. Wannan sannan kuma da haka muke sanar da masu buƙatan a fassara musu tafin hannu, za su iya kiran mu ta WhatsApp su turo mana tafin hannu ko kuma su gaya mana zanen ta kira, za mu fassara musu, mu gaya musu damuwarsu da mafita. Sannan kuma masu buƙatan a fassara musu mafarki su ma za su iya bibiyan mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK namu masana.